Safiya! Safiya!
Na'am. Dan Allah ka yi haƙuri. Na je ka maka turaren da zaka sani. Ka san ba na son in ga wani abu da bai daidai a tattare da kai.
Allah ko? To in ko haka ne ki bani fesa.
A'a. Ai tun da na zaɓa maka kayan da zaka sa, haka ni zan fesa maka turaren nan.
To ki hanzarta ki fesa min turare domin ina da uzuri. Ba domin girman uzuri na ba ko babu dalilin da zai sa ina da amarya kamar ki in yi sammakon fita. Na gode. Allah ya biya ki.
Amin. To mu je in taka maka.
Ba sai kin taka min ba. Ki zaman ki ki huta domin ba na son ki shiga cikin damuwa da wahala.
It's my responsibility in taka maka.
Allah? To shi ke bismillah.
Arziki nake so roƙa a wajen ku. Wallahi tun jiya a kasuwa ban ci abinci ba. Kuma kun ga hakan nan ba ni da ko sisi, yunwa ce take damu. Waye zai taimake ni da aron 1000? Idan na je kasuwa insha Allah zan mai muku.
Ba wai mutum ya ɗauki aron kuɗi ya baka ba. Ka zo kai Allah annabi na ɗauki kuɗi na baka, ka zo kai abin nan ɗina. Wancan kuɗin ma da na baka har yanzu baka maido min ba.
Abokiya, dan Allah ka taya ni roƙonsa ya bani kuɗin nan, saboda wallahi tallahi yunwa nake ji. Daga na karya zan tashi in je in haɗa kayana in tafi kasuwa. In Allah ya yarda ina zuwa kasuwa in na samo abin da na samo zan zo in bashi nasa, kaga gobe ma sai ya ji daɗin bani.
Ni wallahi na gaji ji kwata kwata. Duk lokacin da talauci ka da fatarin ka ya cije ka, sai ka zo ka ce ara maka kuɗi. Bayan Allah nan kwanaki ni na ba da baki.
Kayan iskan gari. Wata daba ake haɗa a nan?
Da za kai ka zo gan mu a tsaye da mutuncin mu, dukkan mu ka dube mu da gemun mu, ka zo kana wani ce mana yan iskan gari.
Gaskiya ne, rashin sani ne. To billahi lazi duk wanda ya nemi min iskanci dan in harba banza ba wani abu ba ne wallahi. Kai ku je ku bi tarihi. Kaba yan sandan ƙasar nan gabaki ɗaya ba wanda ya aje lamba ta wanda kake ji da ita ake ce mata Inspector Kurata. Wallahi dan in harba mutum in harba banza ne in cika fan ba wani abu ba ne.
A guri.
An ƙi a haƙura ɗin.
To mun gode.
To a yi sauri a baddaban nan wawayen banza kawai. Yawwa.
Mun gode.
Allah kiyaye hanya.
Kaga wannan ɗan sanda da gani wallahi ba ƙaramin cin hanci zai ba.
Wallahi ba zai imani ba.
Ba damuwa. Abokina, dan Allah da annabi ka saka baki.
Ni na sa baki ban Allah ne ya ara maka kuɗi. Da ƙyar ka biya shi matsala kaya ta wurin bashi.
Kai kuma kana da munafurci ba. Kai baka taɓa bani aron kuɗin nan ba. Wanda yake ɗaukan aron kuɗin nan ya bani, maimakon ka taya ni mu roƙe shi ya bani, kai ma kana zuwa kana ziga shi. Ka daina mun irin wannan, kana mun haka Allah za mu saba.
Oh, ka ma manta kenan. Ka manta kenan kun yi cakwakiyar ta rigima kwanakin bai akan kuɗi, na ɗauki kuɗi na baka, saboda ka bani ba yanzu. Ba ni kuɗi na yanzu yanzu nan.
Shikenan, 1000 ce ko ka bi ni bashi, abokina ka ara mun.
Ka zama shaida zan bashi kuɗin nan.
Shikenan.
Ƙwarai ne shaida. Amma baka tuna karan bayan wancan ƙarnin ka hana shi kuɗinsa. Nan limi limi ka bi shi ka lallaɓe shi, ni na sa baki aka ɗauki kuɗin nan aka ba aka ba.
Yanzu dai ba dai an bani ba.
Akwai 1000 ta a baya.
Ka tsaya, ka tsaya, duk zan baka da 1000 ka da wannan ba ya zama 2000 ba kenan. Bayan ita akwai wani bashi ne?
Babu wani bashi.
To yanzu mu je wajen mai shayi mu karya, amma fa wallahi sai dai kowa ya sai nashi.
Wallahi alhamdu ta fi nono fari. Dama can ba kai kake saya mana ba, dukiyarmu ne, kuɗinmu ne. Saboda kowa ya ci abu da yake so. Ni yau ma ƙwayaye za a farfasa mun in Allah ya so yarda.
Ba damuwa.
Amma na yi matuƙar mamaki.
Ka kwantar da hankalinka. Ka san dai sannu-sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba.
Na ga ba a wani jima da bikin nan ba fa.
Muddin ka bi tsare-tsaren da na tsara maka, za mu kai ga nasara.
Wannan ya sa nake ƙara son ki matuƙa.
Kai dai kawai ka sha kurumin ka, yanzu kana ina?
Wallahi gani nan a wajen mai shayi na sa a haɗa min dan tun jiya ban ci abinci ba. Bakar yunwa na ke ji wallahi. Shi yasa na ci a fara sa min ruwan zafi tukunna.
In kana jin yunwa, ka ƙaro akan wadda kake ji.
Shikenan an gama. Ga nan zuwa. Mai shayi, karkasa, karkasa, karkasa. Karkasa ne.
Ya aka yi, aka yi ne.
Kun ga bari in je kawai, ni na fasa cin abinci sai mun haɗu. 1000 ka. Na ce maka ba zan baka ba ne, ka riƙe lissafi mana. Bari in je, ka sani ma me zan zo ma da shi. A to in ma na maka wasan me an ma yi wasa. Salamu alaikum.
Waye?
Bala ne.
Shigo mana, ƙofar a buɗe take.
Yau Bala zai bambanta ba da bana.
Ya na ganka da takalmi a hannu?
Ai dole ki ganni da takalma, kin ga wayannan takalma tsaro ne. Kin gane ai, duk wanda ya shigo idan suna kusa da ni ba zai san da wani a ciki ba, amma idan mutum ya gani a bakin ƙofa Allah sai dai ki ce mai gadin gidanku ne.
To, ka je ka ishe ni da magana, ga abinci can na ajiye maka, zo mu je ka ci.
Wai kina nufin wancan jin ni din? Ni din da kaina?
You alone. Amma ka san tun ɗazu nake jiran ka.
Ki haƙuri, kin san unguwar taku ce GRA, kuma ba abin hawa ne da ni ba, da ƙyar na sa'a wani ɗan arziki ya taimaka ya kawo ni.
Haba na waje na, na ga kana ta wani kalle-kalle kamar ɗan ƙauye.
A ba wani ƙauyenci, abin ne kawai ya burge ni.
To, ga abinci nan dai, duka waɗannan abubuwan na ajiye maka naka ne.
Wai kina nufin duk nan da ni ne? Ikon Allah. Yau zan yi uwar shagali wallahi. Amma ya na ji gidan naki zafi ko isin naku baya yi?
Ba ta yi kuma. Ko dai don ka fito da rana ne.
Kuma ba haka ne ta wajena. Bari ki ga yadda ake, kin san in za a amfana ba a sa cokali. Waye?
Ban sani ba, ko kuma masu zuwa ziyara ne ko maƙota.
Ki bar su ta bugawa. Za mu amfana da kazan nan. Kin fahimta? Safiya. Muryar da nake ji, muryar namiji nake ji, ba ki ji ba ne?
Mutane.
Ya za ki mun haka? A'a, ya za ki mun haka?
Tsaya, kana ji?
Safiya.
Kana ji? Kwantar da hankalinka, ina ga ya zo ne zai ɗauka abu yanzu zai fita. Mu je ga ɗaki a nan kulle. Shigo mana.
Ai tun da ji shiru na san cewa amarya ta bacci take.
Me zan yi in ka tafi ka bar ni?
To ya zan yi? Ni ai yanzu babu yadda na iya tun da ina da wakilai a gurin aiki. Ya zama mun wajibi in Zauna tare da ke ba tare da na je gurin aiki.
Kana nufin zama za ka yi?
Ba. In dai hakan zai faranta miki rai, har ya kamata in zauna da amarya ta.
Yanzu kawai tashi ka tafi. Don na san ana nan ana jiran ka.
Wato Safiya, al'amuran ki suna matuƙar burge ni saboda yadda kike damuwa da al'amuran mutane. Da wannan kaɗai nake ƙara jin sanki a cikin raina. Amma kin san abu biyu ne ya dawo da ni cikin gidan nan. Na farko dai ina son ki kawo min ruwa mai sanyi in sha. Ko ki ɗan nema min wani abinci wanda ba shi da nauyi in ɗan ci sakamakon fitan da na yi wanda na ci har ya daɗe.
Yanzu zan kawo maka ruwa amma zan sa maka a babban abu ka tafi da shi.
A ke kuwa kake mun haka mana. Na pleasant. Ai ma abincin da ke so in tafi da shi a waje ina siya a restaurant kuma ina ci da ƙoshi sosai.
A'a, gaskiya ni ban yarda ba, ka tafi da shi kawai haka kawai wata ce ta ƙwace min kai da girki.
A kwantar da hankalinki. Ba fa ni nake zuwa siya ba, ina da ɗan aika yaron aiki na yake zuwa siyo mun. Kuma ko da abincin ya mun daɗi ban san wace ce ta dafa ba, lantana in je in yabe ta. Kwantar da hankalinki wannan.
Zan je.
To kar ki daɗe. Amarya ba kya laifi.
Yaya? Ya tafi.
Tatta hankalinka, ya ce abu biyu ne kawai shi, amma yanzu zai gama.
Abu biyu. Menene da menene har abu guda biyu?
Ni ma dai ban sani ba, amma ina kyautata tsammanin cewa na farko shi ke yi yanzu.
Menene abu na farko?
Yana cin abinci ne.
Abincin da kika ɗauka kika basa?
Ka kwantar da hankalinka, akwai wani abincin.
Ni ba shiga uku. Gaban kura bayan zaki. Ni dai Allah ya sa kar abin minti 2 ya kai mu kwana 2. Ga yunwa ga fargaba. Ni dai Allah Ubangiji ya sa mutumin nan ya juya ya tafi.
Ba Bala, ni wannan tsoron na ga tsoro ke wani.
Ba dole in ji tsoro ba. Na san gidan wa kika kawo ni. Wannan mutumin ba in ban da tsabar naci ya tafi kasuwar sa mana kawai zai ya zo ya takura wa mutane saboda girman Allah.
Wani gaya maka ɗan kasuwa ne? Ba ɗan kasuwa ba ne ba, ma'aikacin gwamnati ne. Ba ɗan kasuwa ne, a irin wancan shi ai ba zai tafi ba.
Kar da gidan soja kika kawo ni.
Soja kuma? Ai ka san ba soja na aura ba.
Allah isa ba gidan ɗan sanda ba ne.
Ɗan sanda kuma? Ba ɗan sanda ba ne, alƙali ne.
To shi ke Allah ya ji kan bala. Dan saboda Allah, saboda rashin imani ba ki taɓa gaya min mutumin nan alƙali ba ne. Saboda wallahi tallahi wannan shi ne mafi girman ganganci wanda kika taɓa min a rayuwata. Allah ya ji kan bala. Allah ya ji kan bala.
To, mun kaka tafiya ta barin ci in same shi.
Shi kenan. Ina da farin ko kuma sisi kwandon ko kuma rataya. Allah ya ji kan bala. Salati 10 ga annabi. Mutane haka za su zo su ci gaba. Bala ya tafi ke da shi kuma. Babban matsala ta bala da yunwa zai tafi lahira.
Okay, a to ba matsala insha Allah. Eh, ku yi hakan. A look, yadda kuka tsara nan fa haka za a yi, ban san ya wuce haka. Eh, ku yi. Ah, insha Allah, I'll get back to you. No problem. Yeah. Hajiya ta. Yawwa.
Alhaji, kai tsaya tsaya tsaya.
Dakata, dakata, dakata. Ina za ka shiga?
Hajiya tana dai? Hakan ki a firgici lafiya?
A'a, abinci ne na kawo maka.
Yanzu har kin girka ko da ma can akwai shi?
A'a, taliya ba akwai.
Magani. Wow. Kin ga ko ba shi da nauyi. To, ki je ki shirya ba da ko su takarda sai.
A'a, mu je falo da su. Ka kwalliya.
Ba na buƙatar ki je ki sake yin wani kwalliya saboda hakan ma ya mu.
A'a, gwara ta in ƙara.
To idan kika je kika ƙara, idan na gani yayi yawa kuma na suma fa.
Ba su.
Allah? Amarya ba kya laifi. Abinci yayi sai tashin kamshi. Amarci akwai daɗi. Safiya, ba plates. Kuma wannan kwalliyar an daɗe.
Kamun tsoro.
Kin ni ba wannan. Dan Allah dan Annabi ki taimake ni na samu na bar gidan nan kafin kwana na ya ƙare.
Ka kwantar da hankalinka, yana gama duba takardun shi zai haɗa ina sa ina sai ya fita. Kaga ai shi kenan ko?
Ta yaya ki dube ni ki dinga cewa in kwantar da hankali na, in kwantar da hankali na, in kwantar da hankali na? Ta yaya za a yi hankalin mutumin da ke jirgin sama yana tsakiyar maliya sai mai ya ƙare? Ai ba magana kwantar da hankali.
Haba Bala, wai me yasa kake haka ne? Kai kanka ka san ban mu da wani mafita da ya wuce wannan.
Ina da mafita.
To wace mafita kake da shi?
Ki same shi ki ce masa ni yayan babarki ne.
Yayar baba ta kuma?
A'a, ƙanin babarki.
Kanin baba.
Kin ga sai na fita salin alin.
Amma aka yi biki aka yi komai bai san ka bayan duk ya san 'yan gidanmu?
Ha, to dole ne sai ya sani. To shi kenan. Ki ce ni ƙanin babanki ne, na zo daga Kwatano.
Gaskiya duk dai wannan bai yi ba. Ka kwantar da hankali a karanka, al'amarin da yanzu zai tafi.
Kina ta magana kwantar da hankali. Hankali na fa ba zai kwanta ba don baki bacci a cikin halin da nake ciki.
Safiya!
Kawai rufe ƙofa.
Dan Allah kar ki kulle ni a cikin nan, ki bar nan ɗan sha iska.
Ka kwantar da hankalinka, ai kowa ya ci zo ma ya ci gudu.
Amarya ba kya laifi. Wani bayan wallahi na rasa inda na saka shi. Sama yayi ƙasa yayi, I don't even know. Kuma it's important ne bincika min cikin nan ko barin duba tun da Allah ya kawo ki.
Ban ga babu wani file ba a nan. Ko ka samu naka ne?
A nan ba wanda nake neman ba ne. Ai files ɗin wato sun ba kin tabbata ba cikin nan?
Ba babu.
Ina na ajiye wannan files ɗin a gidan nan. Mu duba wancan ɗakin. Ta bani wahala, ta bani wahala. Ga abin da nake nema. You see?
Au, dama baka tafi ba?
Wallahi akwai wasu files ne da na rasa inda na ajiye su. Ina tunanin gwara in bincika kafin je ofis saboda kar in je rasa me zan yi.
To, ai aikin gida da ofis duk ɗaya ne nake gani. Ka je ofis ɗin ka yi.
Kwarai, da gida da ofis duk ɗaya ne mana, hajiya ta.
Ni fa ba haka nake nufi ba. Aikin gida daban, aikin ofis daban.
Aikin gida daban, aikin ofis daban. Amma yanzu misali za ki iya bambanta min menene aikin gida, menene aikin ofis?
Ina so. Alhamdulillah, shi ka gama.
Wallahi ban gama ba. Na bincike su sai na ga akwai wasu takardu da ba sa ciki. So I don't know ko suna cikin durowa ne ko suna kan durowa ko kuma suna hannun gado. Na manta inda na misplacing wasu, I don't know. But shi ne nake so in shiga in je.
A'a, kana ji? Yanzu ni zan duba maka.
Eh, eh.
Kai yanzu ka yi zaman ka a falo, I will check it for you.
You can check it for me bayan biki san takardun ba, biki san wanne nake takardun da suke ɗakunan nan ba suna da yawa. Ni kai yanzu takardun ba zan ishe ya kamata ne a fito da su gabaki ɗaya a yi kwale masu.
A leman ɗaki kuma?
Kwarai, kwale ɗaki. Because takardun is important ba ma san da suke ba. Up to you.
Rana dubu ta ɓarawo guda ta mai kaya. Gidan alƙali ka shiga ka kasa fita.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Zan iya tafiya.
Rufa min asiri, yana nan fa a falo.
Na shiga uku. Kin ga Safiya. Wallahi tallahi da asara gara gidadanci. Da mutu a nan wallahi gara zaman gidan kaso. Don haka kin ga tafiya ta miƙa kaina zan yi.
Ban gane ba, ka san kuwa maganar da kake yi?
Ƙwarai kuwa, ni na san magana nake da cikakken mai hankali kike magana.
To a kan me na gaya maka yanzu zai tafi?
Gaskiya ba zai yiwu ba. Kawai gwanda ki samu mafita. Kallo yadda wannan ƙyatotan mijin naki ya wani turmushe ni a nan wajen saboda tsaban mugu ne. Yana ta tattaka ni kamar ya samu benci. Wallahi tallahi ji ne kamar zan mutu. Wallahi tallahi ba dan kwana na yana gaba ba sai dai a ga hanji na ta baki ko ta hanci ko ta kunne. A kan me zan zauna in yi wannan mummunar mutuwa? Ba gwanda in miƙa kaina ba, ba iyakaci zaman gidan kaso ba.
Murya fa kake ɗaga min.
Dole in ɗaga miki murya, wallahi dole in ɗaga miki murya sai in ihu kowa ya ji. Wani irin rayuwa ke a nan?
Da fari kin sa na zo a yunwaci, yunwa nake ji, sai tattala min ruwa kike yi, sai ka ce motar da ta yi zafi. Kada ki manta yanzu lokacin zafi ne, kuma kin ce esin ɗakin nan baya aiki, kuma wannan kwabar da kike ganin da zafi, wallahi tallahi ko bare da aka saka a cikin kwabar nan iya zaman da nan ya ci a ci ya dahu.
Amma ba kada ka manta har alƙawari kamun ba za ka taɓa ɗaga min murya ba don baka son ka gani a damuwa.
Ina Safiya, a waje kenan lokacin ana soyayya ana cikin hayyaci, amma yanzu ina sauke murya mutuwa zan yi.
To shi kenan, tunda na ga yunwan ya jiga ta ka, bari dai in samu in kawo maka abinci. Yanzu ka yi ƙoƙari ka samu ka koma drawing.
Wai ina cikin kwabar nan? Wallahi ba zai yiwu ba. Ai ko kilishi za a yi in aka sashi a cikin kwabar nan wallahi yayi. In banda ina da tsawon rai da yanzu na zama kilishi.
Ba na son ya shigo ne tsautsayi ya sa ya zo ya same ka anan.
Je ki da ni na san hanyar da nake shiga, ai ba ki kika sani ba. Inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Gaba yaƙi bayan ƙoro.
Wai me yasa kullum ka zo kai sai ka sa ni dariya ne yau?
Banda abinki in ban baki dariya ba me zan baki? Ni da bani da komai a rayuwata da zan baki. Na kyalkyali kin ga ban da kuɗi, ban da mota, ban da komai illa in zo in saka ki farin ciki kawai.
Wai me yasa kake faɗin haka? Several times na gaya maka ka daina min maganan baka da kuɗin nan, ba na son haka. Kuɗi na Allah, Allah ke ba wanda ya so lokacin da ya ga dama, amma kuma ka yi ta complaining maganan kuɗin nan, ban san shi.
Kuma fa haka ne, shi yasa ni yanzu kin ga gaba ɗaya na yi alkawari da izinin Ubangiji da karani na san ki har ƙarshen rayuwata ba zan taɓa saka ki baƙin ciki ba. Yanzu haka hankali na ya tashi da kika ɓata rai. Ɗan sake fuska an gani. To tunda kika sake sai an daɗaɗe kan a tafi. Kina ji akwai wani miji da mata ne. Kullum matar in ta yi gullisuwa sai ta ajiye, in safiya ta yi sai ta ga gullisuwar ta ta ƙare. Ta ta neman jari a wajen yan uwanta ana bata. Rana ɗaya kawai ashe tana tamin mijinta, saboda ta tambaye shi sai yana cewa wai ɓera ne yake shiga da gullisuwar yake cinyewa. Rana ɗaya mijin nan ya ɗiba gullisuwa, ashe ba ta yi bacci ba, kuma tsakar dare ke yana sawa a baki tana kunna wuta, kawai ya ce na 120 ke.
Bala, Bala, Bala.
Ya aka yi?
Da Allah ka yi haƙuri, na san na sa ka cikin wannan halin. Na ga ka galabaita duka baki ɗaya.
Kar ki damu, babu komai, amma yanzu ina abincin. Don Allah, kar kunnuwa na su jikin ce min wannan mijin naki ya cinye abincin nan. Wallahi rabona da abinci tun jiya. Na fi awa 24 ban ci abinci ba, kuma kin ga yunwa nake ji. Tun da muka je kasuwa wallahi ban ci abinci ba.
Wallahi ba haka ba, na yi duk yadda zan yi in kawo abincin na gagara.
Allah, ki san hikimar da zaki dan Allah, ni ko a bakin ki ne ki ɗibo kawai ki kawo min in samu in ci.
A baki kuma kamar wata kaza?
To in dai kaza ce ma ni ina ruwana, in dai har zan samu abin da zai biya min buƙata ta ina ruwana.
To bari dai na san me zan yi.
Ina hankali zai kwanta, sai dai addu'a kawai.
Kai ka duba da ba Allah ke
Dan Allah ba. Kai da baka da komai, da me za ka yi laifi, da me za ka yi hidimomin biki?
Ni ba ban gane me kuke nufi ba, ku fito kuma magana yadda zan gane mana.
Babana, me ya sana'anka? Me kake da shi wanda ka kama ta kai mai kwara ɗaya a sana'a? Babu.
Yanzu dai saboda tsaban munafurci ban isa in zo in same ku a matsayina na abokinku in kawo muku shawara mu sanya za a yi mu kukkulla mu rufe asirin mu ba ko?
Ni dai zan baka shawara. Ka yi tunani akan wannan abun, saboda me yanzu misali baka da komai, 1000 2000 zuwa fa kake kana karɓan na shayi ma fa.
Gaskiya ne, na gode kuma na ji shawarar da kuka bani a matsayinku na iyayena. Tunda haka na gode sosai, Ubangiji Allah ya haɗa kowa da rabansa. Ai ta hanyar nan kuka biyo za ku iya seta ku tafi. A'a nan kuka zo ka samu ko?
Zahiri ana muka same ka, kuma kai aminin mu ne, kuma haƙƙin mu ne da mu baka shawara akan abin da ya dace da wanda bai dace ba. Dan idan abin ta kai bango ta kai ƙarshe, Mu za a zaga cewa mu ne muka zuga ku aure.
Ni dai abun har ya bani mamaki.
Ni bari ni.
Ai
Dole ki bi wani ai ne. Munafukan banza, munafukan wofi.
A ƙarshen mu za a zaga. Ka ƙyale shi, wanda bai ji baƙin jin bari ba zai ji wa.
Kaina ne ke ɗan min ciwo.
Yanzu ciwon kai ne kika ɗauke shi ba komai? Kike kallon sa a matsayin ƙaramin damuwa? Ai ciwon kai babban ciwo ne. Yanzu ba mu da magani a cikin gidan nan ko? Bari in je da miki magani ki sha. In ya so sai ki ɗan kwanta ki huta. Idan kuma bai warke ba sai na nemi.
Ka fito mana.
Alhamdulillah, na gode.
Wani irin godiya? Zauna mana.
Kinga, ni fa ba mahaukaciya ba ce ta yaye ni, mai hankali ce, kuma ba da adda aka sha ni ba, tunda Allah ya fito da.
Ba ki da leda ne?
Leda ko wata irin leda?
Baka ko fara ko mai layi-layi.
Me za ka yi da wani leda?
Zan zuba a ciki ne, in na je sai in samu natsuwa in ci a natsi.
A'a, ka ci abincinka a nan dai a tsanani.
Kin ga ni fa wallahi tallahi tun da kika gaya min mutumin nan alƙali ne, duk sakan ɗaya sai in dinga jin zuciyata tana dip dip dip, hankalina yana tashi. Kin san alƙalan nan rabi da kwatansu ba mutunci ba ne da su, ba ƙaramin aikinsa ba ne ya mun ɗaurin goro ko kuma ya mun ƙullin tonton ya kai ni magarƙama ya manta da ni. In ya ga dama sai ya zare fayil ɗina daga cikin kes ɗin, shi kenan a manta da ni. Saboda haka ni wallahi ban da kowa sai Allah. Kawai ki ban nan ji in ci a nufi, aikin yi ƙoƙari.
A'a, kai baka ji mamakin yadda na yi na kora shi ba ne ya tafi can da nisa? Na aike shi can ya je wajen daktan shi karɓo min magani. So ka kwantar da hankalinka ka ci abincinka.
Kuma ma fa na tuna duk girman mutum sai mata su sa ya ajiye hularsu a gefe ya biyayya. Saboda haka ba wani abu ba ne, ni ma barin ɗan feeling at home. San idan na ga kaza, na ga kaza abin cikin wani ƙarshe ne ba bai
Sai dai kana santi.
barin ɗan miki waƙa. Alubudi alubudi alubudin so daɗi alubashir gora fari. Kin san yaushe za a yi waƙan nan?
A'a, sai ka faɗa.
Sai ranar aurenmu.
Wannan santan taliyan dai ya kai maka.
Wallahi, amma kazai ya kamata in fara amfani da ita. Amma duk da haka ba sai an nemo leda saboda sauran ma zai yi amfani. Kin san ni da naman ka. Sai dai kuma wannan kazar darajarta sai a gida. Wannan fankar da kika siya man na ɗan kunna ta ɗan sa kayan ƙwallo na ina jan kazan nan da ki ce fiya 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 mala. Saboda haka wannan a leda za ki samu. Yau kaza. Na ganki haka.
Anya ko kana sona, Bala?
Anya kuwa ina son ki. Me ka wannan maganar, ko wani ne yake ƙoƙarin ya haɗa ni da ke?
Amma an ka turo a gida, ka turo?
A'a,